Ba magana bacci yake maka ba, ya kai Shehu Tarar. Shehu Tijjani ba magana bacci yake ba, cewa yake ya ga Annabi ido biyu. Duk sanda zai ce manzon Allah ya gaya mar kaza, cewa yake ya gan shi ido biyu. Da haka har sahabbai gaba ɗayan su ba wanda ya ga Annabi bayan wafati. Hatta ai gaba ɗayan su ba wanda ya ga Annabi. Duk duniya babu mutum ɗaya da ya ga Annabi bayan wafati wanda aka rawaito cikin sira ta musulunci aka ce ya gani. Da haka wannan yana bayuwa zuwa hakika wannan magana ba haka take ba. Shehu bai ga Annabi ba, kuma ba a ganin Annabi bayan wafati a ido, a ido a zahiri, sai dai a bacci. Kuma Shehu gaba ɗaya bai taɓa kawo ya ce ya ga Annabi a bacci ba. Wannan alama ce ta farko. Alama ta biyu, hadisi shine da ka karanta na cewa manzala sallama ya ce man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqazati. Abinda malamai suka faɗa, suka ce mutum zai ga manzon Allah sallama, ai ana kyautata zaton wanda ya ga Annabi a bacci, kamar irinmu mun ga Annabi a bacci da yawa. To idan mun ci gaba da da'a, mun yi wa Allah biyayya har muka kare kan addini da yi wa Allah da'a, to zai yi ranar alkiyama mu ga Annabi ido biyu. Dan shine abin da sharhi malamai suka faɗa. Ai suna magana ai fil qiyamati, ai mutum ya ga manzo Allah a bacci, to in ya ci gaba da da'a, to da sannu zai ga Annabi ranar alkiyama, amma ba a duniya ba. Saboda a duniya din ba wanda aka taɓa yi wa haka aka tabbata a tarihi. Duk masu daraja sun gabata wanda sun isa a yi musu wani abu mai kama da wani, amma dukka ba a yi musu ba. Da haka wannan duk duniya da malaman da suka tabbatar da har da magana sharhin da aka yi akan Jawahirul Ma'ani da maganin Shehu Tijjani, malamai duk ba duk ahli sunna malamai sika na musulunci kaf sun karyata ganin Annabi a fili. Da haka Shehu Dare mai sake lissafi. Wannan shine a taƙaice. Wannan shine a taƙaice, mala wani.
Akramakallah, babban shehi zai yi bi ta kan abubuwan da na kawo sai ya kore su da wato ilimi. Sai na ga malam duk da dai ya yi ƙoƙari, amma kuma ba da haka ake auna abubuwa ba. To amma daga cikin ikiraran da yi, wasu zan kore su, babu su. Na farko cewan wai ba a taɓa samu ko a tarihi wani ya ce ya ga Annabi ba. To ai na farko mu gane, ba ma a buƙata a ka'ida, ba a bukatan ma wai sai wani ya taɓa gani, tun daga annabin ya faɗa da karan kansa ya ce za a gan shi. Tunda har annabin ya ce za a gan shi, man ra'ani fil manami fa sayrani fil yaqazati fa inna shaytanu la yatamassalu, ba a buƙata. To amma malam ya ce babu, to babu komai. Idan muka koma, akwai littafi nan kurkusa, Tarihul Khulafa na Jalaluddin Suyuti, a ƙarƙashin wato tarihi na Yazid bin Muawiyata bin ko Abu Khalid al-Umawi, ya kawo hadisin da Imamul Baihaqi ya rawaita cikin Dalailun Nubuwa. Abdullahi dan Abbas yake cewa ra'aitu Rasulullah sallama bi nisfin nahari ash'as aghbara. Wannan yana bayani ne lokacin da aka kashe Imamu Hussein, lokacin da Yazidu bin Muawiyata Abu Khalid al-Umawi ya kashe jikan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mai suna Imamul Hussein. Bayan an kashe shi, sai shi Abdullahi dan Abbas ya ce na ga Annabi Muhammadu, na ga Annabi Muhammadu binisfin nahar, a tsakiyar rana, a zahiri, a tsakiyar rana na gan shi, tsakiyar rana, ash'asa agbara, jikinsa yana da ƙura, jikin manzo Allah yana da ƙura, wa biyadihi qaruratun fiha damu, a hannun Annabi, wani karatu nake, a hannun manzon Allah akwai wata kwalba, cikin kwalban akwai jini. Faƙultu bi abi wa ummi ya Rasulullah. Abdullahi ɗan Abbas ya ce sai na ce ya ma'aikin Allah, ran mahaifiyana da ran mahaifina fansa ne a gaban ka, a gare ka ya ma'aikin Allah. Ma haza, me wannan a hannunka? Kala, sai Annabi ya ce haza damu Husainin wa ashabi, wannan kwalban da kake gani a hannuna jinin Husaini ne tare da almajirar da mutanensa. To alhamdulillah, gashi mun samu Abdullahi dan Abbasu.
Gashi mun samu Abdullahi dan Abbas. To alhamdulillah, wancan maganan ka ce ba a taba samu ba, babu shi kenan. Sannan zan iya ishara a ƙara komawa cikin littafi na Jalaluddin Suyuti, Tanwirul Halak fi jawazi ru'yatan nabiyyi wal malak. Ya kawo wani daga cikin sahabban Annabi ya zo ya ce wa matar Annabi Ummu Salamata cewa na ga Annabi Muhammadu. Nan take ta nuna masa wata mir'a sai ga amana. Wannan kawai ishara ne, a je a nuna a duba Tanwirul Halak fi jawazi ru'yatan nabi wal malak. Abu na biyu, aka kallahu ya ce wai a tarihi ba a taɓa samun wanda wani ya mutu aka raya masa ba sai Annabi Muhammadu. Kai, aka kallahu, anya?
Shikenan?
Anya Alqur'ani ya zo.
Mala ya gama?
Afwan, a'a, ban gama ba akan. Yawa, Alqur'ani ya zo mana da labaruruwa cikinsa, musamman cikin Suratul Baqara. Allah ya kawo mana labarin Uzairu, Annabi Muhammadu ne shi? Aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya kawiyatin ala urushiha qala an yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'asahu. Karka sabun baki, kai kace babu. Fa amatahu Allahu mi'ata amin summa ba'asahu. Kai kace babu ai. Kace iya Annabi Muhammadu. Ga kuma Allah ya ce au kallazi marra ala qaryatin, ko kuma misalin wannan mutumin da ya zo wucewa ta wani gari, ya tarar da mutanen garin dukka sun mutu, garin ya tarwatse, ya yi komai. Kala an ne yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Sai mutumin ya buɗe baki ce ko ta ya Allah zai raya gurin nan bayan mutuwarta? Fa amatahu Allahu mi'ata amin summa ba'asahu. Shi ma da yake wannan maganar, sai Allah ya kashe shi tsawon shekara 100, sannan sai Allah ya raya shi. To ya zaka yi da wannan? Gahi nan cikin Suratul Kahfi ma Allah ya karo ya zo ya ba mu labari. Sannan Annabi Ibrahim da yake cewa rabbi arni kaifa tuhil mauta, qala awalam tumin, qala bala walakin liyadma inna qalbi, qala fa kuz arba'atan min ad-dairi fasurhunna ilayka, har izuwa ƙarshen wannan ayan. Shi ma Annabi Ibrahim yana ganin cewa in an mutu ba za a gani ba. Allah ya ce kama tsuntsaye guda huɗu ya yayyanka su, kuma ya haka din kuma suka tashi. Akar muka Allah, dan Allah yi magana ta ilimi. Ni ba na son irin wancan, mi magana ta ilimi. Bayan
Ya soke mu wallahi.